Malamin su da yake zuwa tafsiri a garin nan Rijiyar Lemu, sai aka tambaye shi, aka ce masa yana magana akan sahabi, sai ya ce malamai sun yi ittifaki sun ce idan sahabi yau yau ya musulunta lokacin kaman fatuhu Makka, sai ya hango Annabi daga nesa, sai yana yi wa Annabi haka, yana daga Annabi hannu, ya ce zai iya yiwa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba. Ya ce to wannan sahabin ko da Annabi bai gan shi ba, shi kuma a lokacin ya shiga musulunci, ya ce wannan sahabin ittifaqi ya fi dukkan waliyan duniya daraja da girma. Wannan ba ma inkari, mun yadda. Wannan shine ra'ayin kuma Maulan Mushu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wa amaluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka dairi kadatin ma da bibi numailati. Wannan shine ra'ayin Shehu Tijjani akan sahabbai, mun yadda. To amma yanda gizo yake saka, budan bakinsa sai ya ce wannan sahabin ba wai aiki ba ne ya bashi wannan matsayin, darajan kasantuwansa da Annabi ne ya bashi wannan matsayin. Interview. To yadda gizo yake saka, sahabin da yau ya ga Annabi, watakila ma Annabi bai taba ganinsa ba, ya yi wa Annabi haka ya samu wannan daraja. Yanzu wa Nana Amina ba ta da daraja, ba ta da ikon ta ci darajan Annabi da ya yi wata 9 a cikinta ta haifi Sayyidina Rasulullahi wata 9. Kai ana sa ka a hadisai kana faɗa kana jawowa cewan hadisai ne, gashi kana kafirta iyayen Annabi. Bari ku ji yadda suke yi.
Ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, inna abi wa abaka fi nar, mahaifina da naka suna wuta.
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fi nar, babana da babanka suna cikin wuta.
Hadisin Anas dan Malik wanda Imam Muslim ya rawaito shi da wani Imam Muslim, inna abi wa abaka fi nar, lallai babana da babanka dukansu biyu suna cikin.
To dan Allah ya kuwa ku duba wannan, masu faɗan wannan sahabi yau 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 kawai dan ganin Annabi ya zama da yafi kowa, sai na Amina da sai da tuna Abdullahi da suka maka me. Muslim ya rawaito ƙarya ne, ba mu yadda ba. Abin da ya rawaito ruwan bagaja ne, Allah ya gafarta masa, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Allah ya gafarta masa. Wannan ai ruwan bagaja ya fi ta amfani da wani dalili. Ba to ba ma haka shine wai misali su ai kaga aka makalla ba sa yin tawili, tun da kamar yadda Shehu Junaid ya faɗa ne. Yawwa, hadisin Ma'amar cewa iza mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nari, abinda Annabi ya faɗa kenan. Sannan kuma Annabi da ya ce inna abi wa abaka fin nari, manzo Allah ya ce inna abi Abdullahi, manzo Allah ya ce inna ummi Amina, ya faɗa. Kai ka ayyana, Annabi bai ce babansa Abdullahi ba, kai ka ayyana. Annabi bai ce mahaifiyarsa sai da tuna Amina ba, kai ka ayyana. Ni nakan rasa da wani irin mantiki a lokaci ɗaya kaga mutum ya dage yan shi a nan. Muna da bidiyon wani fa. Ni dai inda zan yi addini wallahi gwanda na yi kiristanci, ba zan yi shi'a ba. Matan manzan Allah, wannan kaman kana zagin Allah ne. Nana Aisha, Allah ya bata daraja ya tsarkake ta, ta kasance tare da Annabi, Annabi ya rasu a hannunta, a kan kirjinta, ya zamana kana ce mata kana kafirta ta. Yanzu wani hankali ne zai yi wannan? Allahu akbar. Na ce gana na Amina ta yi dakon Sayyidina Rasulullahi wata 9, ta shayar da Annabi, ta riƙe ɗanta sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru, tana ririta abinta. Ba taɓa rawaitowa na Amina ko da da wasa ta yi sujada wa gunki ba. Baka da shi, baka da wannan gurin. Ka iya rinsa ido ka ce an faɗa 'yan wuta ne, sai dai a yi yadda za yi. Kai ne ɗan wuta, kai ne ɗan wuta. Iyayen Annabi yan aljanna ne. Da haka waɗannan mutane makiya Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata mutane su yi hankali da su. A gurguje yan uwa, mu bar wannan mu tafi na gaba. Cewan rukunan wahabiyanci, ba yanzu mun faɗi tajsimi ba, mun faɗi kin su ga Annabi. Rukuni na uku shine kin su ga alul baitin nabi, alul baiti rasulillahi. Wahabiya ba sa son iyalan gidan Annabi. Ana aka samu ne ke fitowa, babu aya ɗaya da ta zo ta ce abu alul baiti, amma ayoyi sun zo sun ce a so sahabbai. Sai na rasa to sahabban daban ne, alul baiti daban. Ni na sa ai Sayyidina Ali sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali sahabi ne. To yana ɗaya daga cikin kundin tsatsiban su da shi Ibnu Taymiyya ya fitar musu, wani shegen littafi ne wanda yake koyar da kin iyalan gidan Annabi. Sunan shi Minhajus Sunnan Nabawiyya, amma dai sunan shi Minhajul Biɗa, Minhajul Biɗa ba Minhajus Sunna ba. A cikin Ibnu Taymiyya yana faɗa, ka duba juz'i na 7, shafi na 155, ga abin da yake cewa, yadda na kalto, yake cewa: fa innan nasa mutanazi'una fi awwali man aslama. Mutane, malamai kenan, sun yi saɓani cikin waye ya musulunta, farkon musulunta. Faƙila, wasu suka ce Abubakar awwalu man aslama, sayyidina Abubakar ne ya fara musulunta radiyallahu anhu, fa huwa asbaqu islaman. Sayyidina Ali, sayyidina Abubakar shine wanda ya fi dadewan musulunci min Aliyin, akan Sayyidina Ali. Wakila suka ce inna Aliyan aslama qablahu, wasu malamai suka ce Sayyidina Ali ya musulunta kafin sayyidina Abubakar. Ibnu Taymiyya sai ya istidraki, sai ya ce lakin a Aliyun kana sagiran, sai dai Sayyidina Ali ya musulunta ne yana ƙarami. Wa islamu sabi, musuluncin ƙaramin yaro, fihi niza'un bainal ulama, ya akwai saɓani a tsakanin malamai, shin musuluncin sa ya inganta ko bai inganta ba? Sai ya ce wala niza'a fi anna islama Abi Bakrin akmal wa anfa'u, amma babu musu, babu jayayya, musuluncin sayyidina Abubakar shi yafi amfani, shi yafi cika. In dan shi ya zo ya zage ka, garka jawo shi wanda ya fara zagin ga wanda ya fara nan. Me ya kawo musuluncin Sayyidina Ali ya inganta ko bai inganta ba? Dan ya warware maka a gaba a juz'i na 8, shafi na 286, sai ya ce wa Aliyun, Sayyidina Ali, ya subutu lahu hukumul kufri wal imani, hukuncin kafirci da imani zai iya hawa kan Sayyidina Ali, wa huwa dunal bulugi, lokacin yana yaro. Wasabiyul mauludu baina abawaini kafiraini, duk yaron da aka haife shi tsakanin iyaye biyu kafirai, yana nufin Sayyidina Ali. Sai ya ce ya jiri alaihi hukumul kufri fi duniya, hukuncin kafirci zai iya hawa kansa a duniya, bittifaqil musulmi na musulmai duk sun yi ittifaqi. Ƙarya ne. A ina suka yi? Ina gurin? In wani ya ji haushi ya buɗo ya nuna a ina suka yi. Sai ya ce wa idza aslama qabla al-bulugi, idan kuma yaro ya musulunta kafin ya balaga, ala qaulaini, akwai maganganu guda biyu, lil ulama, ina malamai, bi khilafil baligi, sabanin baligi, fa innahu yasiru musliman bi ittifaqil muslimina, baligi zai zamanto cikakken musulmai, musulmai sun yi ittifaqi. Kun gane me yake so a nan? Sayyidina Ali ya musulunta yana yaro, sayyidina Abubakar ya musulunta yana babba. Da haka Sayyidina Ali akwai kokonto akan musuluncinsa, sayyidina Abubakar kuma babu kokonto akan musuluncinsa. Dan Allah, wannan zagi ne ko ba zagi ba ne? Sannan sai ya ce wa amma islamu Ali, sai ya ce bar ku ji, sai ya ce bittifaqil muslimina, ya ce wa kana islamu salasa, gashi ya bayyana maka ba karara musuluncin mutane ukun nan mukhrijan lahum min al-kufri bi ittifaqil muslimina, ya fitar da su daga kafirci, musulmai duk sun yi ittifaqi. Musuluncin wasu mutum uku, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman. Sai ya ce wa amma islamu Ali, amma musuluncin Sayyidina Ali, fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri, shin musuluncin nan ya fitar da shi daga cikin kafirci? Ala qaulaini, a bisa maganganu guda biyu mashhurai wanda suke shararru. Wa mazhabu Shafi'i, mazhaban Imamu Shafi'i, anna islam as-sabi ghairu mukhrijin lahu min al-kufri, cewa musuluncin yaro bai fitar da shi daga cikin kafirci. Sai bari ku ji me sai ce: wa amma kaunu sabiyyin min as-sibyan qabla an-nubuwa, wa amma kaunu sabiyyin min as-sibyan, dan an samu wani yaro daga cikin yara qabla an-nubuwati, kafin zuwan annabta, yana nufin Sayyidina Ali, sajada li sanamin aw lam yasjud, wataƙila ma yayi sujada wa gunki ko bai yi sujada wa gunki ba. Yace fa huwa lam yu'raf, mu ba za mu sani ba. Yace fala yumkinu al-jazmu bi anna Aliyan aw Zubair wa nahwihi ma lam yasjudu li sanamin, ba za mu iya korewa ko mu tabbatar cewa Sayyidina Ali da sayyidina Abdullahi bin Zubair ba su yi sujada wa gunki ba, wataƙila sun yi sujadan, wataƙila ma ba su yi sujadan ba. Yace ku duba fa. To dan Allah yan uwa, bayan wannan in an ce maka Ibnu Taymiyya da mutanen gidansa suna kin Sayyidina Ali, akwai mai yin musu? Bari ku ji a cikin Minhajus Sunna, juz'i na 6, shafi na 190, sai ya ce fa inna Aliyan, Sayyidina Ali, qatala alal wilayati, yayi yaki ne dan neman mulki, wa qutila bi sababi zalika khalqun kathirun, aka kashe mutane masu yawa saboda neman mulkin da Sayyidina Ali yake yi. Yace walam yahsul fi wilayatihi la qitalin lil kuffari wala fathun li biladihim, ba a taba samu a zamanin mulkin Sayyidina Ali an yaki kafirai ko an je an buɗe garin wasu kafirai ba. Wala kana al muslimuna fi ziyadati khairin, musulmi ba su ƙaru da alkhairin komai ba a zamanin Sayyidina Ali. Wannan maki ne ko masoyi? Sai ya ce bar kai ya yi ta kawowa a gaba, ba lokaci saboda lokaci. To wannan yana tabbatar mana da mutanen nan ƙiyayyarsu ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan kar wani ya ce ba haka ba ne, bara ku ji. Dan kar wani ya ce ba haka ba ne, ga waɗannan abubuwan guda biyu da Allah da nake son jama'a a saurara, amma sai kun yi haƙuri za ku iya ji. Bari ku ji ɗaya. Wannan wani mutum ne a ƙasan Ghana, Wanda ana musu da shi a TikTok, sai wannan maganan kuma ya tabbatar haka malaman su suka koya musu. Gashi, bari ku saurara ku ji.
Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleiman Adam faɗe shi da shi sai na Abubakar munafiki ne yasa ni na fushi dan zo in kirkiro ƙarya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba. Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciyar Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malaman mu ahli sunna ba su son mu faɗi.
Yawwa.
Tun na farko, tun wani shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Suleiman Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai ba mu sani ba, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan Annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan Annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi na Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi tabbace da Abi Lahabi wata ba. Menene Annabi bai so baban Sayyidina Ali shiga musulunci ba? Ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib baban da ne shi ya haifi Sayyidina Ali.
To yan uwa, mu bar shi wannan. Kun ji wannan? Wannan daga Ghana ko? To bari mu ji dan Najeriya kuma. Bari mu ji dan Najeriya, kasu ce ana musu sharri.
Shi ne yana tare da munafukai na da tun ma Annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin Annabi wajen uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shi ne Usman. Ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban Annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake wani wa Annabi da ilimin da yake wa Annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zama to masu ikirarin cewa duka daga cikin kalifofin nan uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana ɓoye munafurci ne, domin dama addinin sa shine taqiya. Ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi ya sa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiya.
To wannan shi ma yan uwa haka yayi. Kun ji wannan? Shi wannan wani gaba ce mai tsoka a cikin wato tafiyar Izala, wanda ana maganin ciwon kaman ko sakatare ne ma ko yaya, mufti am nasu Jalo Jalingo ya ce idan ka ji dan masu sallama dai ko masu sallama biyu, in ka je yan Shi'a suna batun Sayyidina Bakar, ya ce ka waru wani minti 5 kai ma ka zazzagi Sayyidina Ali, ka gwada musu bai da imani. To wannan abin haka yake tafiya. Shine rukunin su na uku, rukunin wabiyanci. In kaga yana ce maka yana son alal baiti, ka ɗauko wannan maganganun nan da Ibnu Taymiyya sun fi guda 1000 za a karanta maka, za ka sha mamaki. Wannan dalilin yasa hatta Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce malamai da dama sun ce Ibnu Taymiyya munafiki ne ba dan komai ba saboda kiyayyarsa ga Sayyidina Ali. Da kalmar munafurci haka sai haka Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa. To da haka yan uwa ya kamata mu kula. A gurguje, rukuni na huɗu shine zaka samu yadda suke raina kuma sahabban Annabi, kamar yadda Bin Baz ya faɗa batun hadisin nan da aka ce wani mutum ya zo kabarin manzon Allah ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nema mana shayarwa." Ya roki shayarwa a gurin, wanda wasu riwayoyi sun bayyana waye wannan mutumin, Sayyidina Bilal ne. Bin Baz buɗan bakinsa sai ya ce wannan abin da wannan ya zo yayi sabilun ne ila shirki, hanya ne zuwa ga shirka. Akwai maganganun su wanda suke suna nan da dama akan sahabban Annabi, amma a wannan gurin a yi musu adalci, suna da ɗan dama dama akan sahabbai, suna da ɗan dama dama, amma dai akwai gurin da suka zame kafa. Wannan kenan. Bayan wannan, na ƙarshe, rukunin su na biyar wanda za mu karkare da shi yan uwa, shine filas na biyar da aka gina wabiyanci a kai, shine takfirul muslimina wa ihraqi dima'i wa ihraqi dami man khalafahu, shine kafirta musulmai da zubar da jinin wanda duk ya saba musu. Wannan ita ce aqidar su.